Magana. Ok. Maryam. Alhaji Kabiru ne. Eh. Yana gida ne? A haba. To, a guest house? To shi kenan. Ba komai.
Salamu alaikum.
Sagir.
Barka da zuwa. Lafiya lau. Lafiya lau.
Ka bar ko me kake ka zo, ina neman ka. Eh, ina gida.
To. To. Eh, a na fito da mai. Da na fito da sai yanzu.
Ok. Ina jiran ka. Ka hanzarta ka ko saboda ina da meeting a office. To madalla. Sai ka zo.
Asabe! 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 Wani kika koma ne? Zo mana. Abin da za a yi. Je ki ɗauko ɗan kwalinki da ko ya shiga leda ki zo mu fita. Yes, ba biyu miki ba.
Yake na direba mai mutane. Wani ake shi wani guri ne?
Ka san ba mu da alayyahu saura ɗan ƙanƙani, shi yasa ni kuma sai na ce mai to idan ya kai su da ya biya ya je siyo, kuma sai na ga saboda kato da na ga baka shirya ba shine sai na ce mai daga baya je ya siyo.
Da safen nan sayan alayyahu?
Ai ƙarfe 9 ne yanzu, lokaci bai wuce ba, ina ganin wasu sun fito yanzu.
Gaskiya na ɓata min lokaci. Ina da meeting a office ƙarfe 10.
Ai ban san da maganar mutum ba, kaga da ban abin nan ɗin shi ba ko in ya kai ka ya dawo.
Ba komai.
Dama akwai maganar yara da nake so na gaya maka. Akwai littattafai da aka rubuto musu daga makaranta. Kuma akwai yadi da ake so a sai wa Shafa'atu kan magana ita ɗaya rigarta. Ka san a kayan wanki ɗaya ba a ganta ba. Ba zai guda ɗaya ko da yaushe a ringa amfani da ita ba.
Bilki, ban san irin ki ba. Na gaya miki irin hidimomin da ke gabana. I'm a very busy man. Yau meeting nan, gobe can, dole ina da harkokin da suka sha gaba.
Alhamdulillah.
Amma kullum kika tashi ɗan ƙananan abubuwa sai da kika da yan uniform sai ki samu. Ina Sagir? Ina Muhammad? Me amfanin sa gidan nan?
Sagir rabona da shi tun jiya da safe.
To ina Muhammad?
Muhammad kuma lokacin da yaran nan suka kawo tare suka zo da shi. Ya kawo min takardar, yaran suka kawo sai na bashi. Bayan na bashi da ya duba takarda sai ya dawo min da ita. So sai na ga ba abin da ya fi dacewa face in zo in baka takarda kuma in gaya maka abin da ake ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum Sagir.
Ƙaramin mai gida.
Barka da kwana.
Barka da Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya.
Masha Lafiya
Ya ayyuka?
Ga Hadiza na, ina kwana?
Ina kwana?
Na gajiya. Ya gidan?
Lafiya lau.
Mahadalla.
Masha Allah.
Kai dai wallahi Sagir ba za ka canza halinka ba. Mutumin da ƙarfe 6 na tashi neman ka waya, na ce ina neman ka a gidan nan, baka tashi zuwa ba sai yanzu. Eh? Sai ka san muna da meeting a office. Amma baka tashi zuwa gidan nan ba sai yanzu.
Ban ɗauka da wuri haka kake nema na ba ne. Kuma ina ganin ka manta ne. Saboda waɗannan turawan guda biyu yau za su koma. Shine na jiya muka gama da su. Sannan aka kai su suka tafi.
Ai babban dalilin da ya sa nake neman kenan. Bilki, tashi ki shiga ciki. Zauna kai ma.
Ai ban sani ba.
Abin da yasa nake son ganka. Na ga organizational setup na wannan kamfani da muka saya, wanda kake managing director yanzu.
Na.
Gaskiya ban gane masa ba.
Ina zuwa. Dama na sauna takardar za ta rikita ka. Ka gane? No, ba wannan bane. Wanda yawa ka ga na Mr. Fanyu. Shi wannan Japanese. Ka gane?
Na gan shi.
Yawa, to ka gani.
Accountant zai ba da breakdown ko?
To shi yasa ya je Lagos. Ka gani? Yanda muka yi, in na bi wannan ɗin za mu samu delay kafin ai wannan. To sai na ƙaro waɗannan machines ɗin saboda aikin da ake da shi, injinan da muke da su, in mun ce za mu tsaya mai amfani da shi, yawan quantity ɗin abin da muke so ba zai samu ba. Tun da kaga misali, kaga ko ga aikin hanyar nan, ba zai yiwu ba a ce waɗannan katafila guda huɗu kawai su ne za mu yi amfani da su, ba zai yiwu ba. To shine sai na yi Yawa, kaga na yi drafting ai.
kai kenan aka yanzu.
Yawa, ka gani, kaga yadda muka yi. Shi accountant shi ya sanya ya tafi Lagos ma ai.
Ina ga kuɗin ne kamar sun kaɗan amma.
A'a. Ai waɗanda suke Hong Kong muka yi amfani da su. To shi yasa muka ɗauki wannan shoe in case.
Ok, an yi basira, an yi basira. Na ji daɗi. Kai ba ɗanka kenan. Ga kada ƙoƙari da hazaƙa. Amma ba ka kula da tsakaninka da mahaliccinka. Babban matsalar ka kenan. Abin da nake so in ji hankalinka shine, yanzu mutane fa ba kiwon dabba suke ba, mutum suke kiwo. Duk abin da kake ɗin nan, kaka yi su ban sani ba, ko kuma mutane ba sa ganin ka, ana ganin ka. Kuma ba wani abu kake ba illa darajar gidan nan kake zubawa. Yanzu kai a ganin ka duk mace da kake so ba za ka iya auren ta ba? Kana da kuɗin da za ka auri mace, duk in ma kwarkwara kake so sai ka ajiye. Akwai halin yin haka. Amma ka fi so ka je ka zubar mana da mutunci, ka lalata gidan. Ko? To dama ina son ja hankalinka. Dole ka kyautata tsakaninka da iyalinka. Dole ka zama mai adalci ga iyalinka. In ba ka adalci ga iyalinka, kai ba ka zama mutum ba. Kuma sabon Allah kake yi. A gaskiya ma ni na shawarta wannan guest house da yake hannunka na karɓe shi. Saboda haka za ka ci gaba da yaudarar iyalinka cewar kana wajen aiki nan ko kana guest house ne, to sai dai ka canza salo. To shari'a ba za ta ƙyale ka ba. Yau ko gobe sai shari'a ta kama ka. Na bar ka da wannan, kai tunani, ka gyara tsakaninka da mahaliccinka, ka gyara tsakaninka da mutane. Ko kuma ka ci ce mutum. Za ni mutum. Sai ka dawo.
Ba komai.
Ya guri Allah.
Ngo.
Mai da gida. Malam wani suna zuwa cikin dama sun yi alayi.
Ai sukan zo sallah, ai customer na regular. Ko yaushe sukan zo saya abu.
Alisa,
Na'am Bashir.
what a surprise.
Wallahi.
Daga shi duniyar haka.
Daga siyayya muka shiga.
Wannan
Na san shi. Kin manta wanda nake ba ki labarin shi ɗin nan? Ke na mai ina wuni?
lafiya. Kamata yake durƙusa.
A to shi ke da zan yi kusa tun da ka zama hankali.
Baban ki ne? Cikin lafiya shari'a.
Siyayya muka yi.
Wallahi tare. Nazir. Eh. Bashir. Ina kake kallo haka? Na gaji da zama a motar ne wallahi.
Salamu alaikum.
Zafi.
Wai, ban gane ba dama a dan Allah.
Ha? Ka san shi ne dama?
Ba ina ne wallahi. Ina to first ina Nazir da nake baki labari.
Ai yanzu muka yi sayayya gaba ɗaya da su a cikin
Allah sarki.
Sai nace maka ba zan shiga ba. Allah ya ba za mu haɗu gaba ɗaya a cikin ba.
Da sunan malamar da malamar.
My friend is Halisa and this is
Allah sarki.
sister ɗin
Wallahi amma mana mutunci. Idan kayan nan shi ya cika mana Bashir.
A ba komai wallahi.
Ikon Allah.
To malama Halisa, wannan kawai ki ce ko kawai ki?
A? ‘Yata ce.
Ya? Kai fa na gaya maka.
To da magana a ƙasa kenan.
A'a, ban gane ba.
To amma dai na gani tun da gashi a kasuwa muka haɗu da ya kamata mu aje lokaci dai a tattauna sosai ko?
This is the only solution to this
Wai ba yawwa.
No problem.
problem. Then we can meet later. Anything that I discuss, sai a discuss.
Ya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan ni ya dama gaskiya kwana biyu ban je ba.
A to wannan kuma laifin ka ne.
Ah, I'm really busy at home wallahi. To, yanzu za ku amma yanzu da kuke.
Wallahi a taxi muka zo.
A to ai kawai sai mu mota muka.
A ina ba.
Mu je sai mu drop ɗin ku a hanya.
Da mota kuka zo dama?
Wallahi.
Amma alaikum salam. Sannan eh.
Da muka je muka karɓar kuɗi, muka gama cike da cike kuɗi, sai kan gama cike kuɗi shi kenan. To abin da za mu cika ɗin mu kuma mun damu da shi, sai wani mutum sai cika mana.
Allah sarki, ita kuma Aisha fa?
An ta riga ta wuce gida.
Amma wanda ya biya muku kuɗin kun san shi ne ba?
Wallahi kuma ban sani ba, kawai lokaci da ya ga dai mun damu da cikin abu har mun ma mun biya.
Magana ya hajiya.
Sannu.
Hanyar yunwa fa nake ji wallahi.
Yunwa?
Wallahi.
Yanzu ko na ɗora abincin.
Na ɗauko rana wallahi hajiya.
Ai sai dai ka haƙura, kai ma da ba ka haƙurin yunwa.
Ba hajiya, sai dai kawai. Kawai rana ya ɗauko wallahi.
Ko sai dai ka dakata. Ai yanzu da yake zafi yanzu nan zai dahu. Daga ina kake?
Kina?
Wani ko abu ne Alhaji zai yi magana a kai in dai ba magana auren ka ba?
Hajiya, hajiya. Kin san hajiya ke damuwa ko? In ji mun samu yarinyar da nake so hajiya. Kin sha faɗa haka ko?
Mun faɗa ko jiya mun yi zancen
Kin ce zai mun aure hajiya. To magana dan Allah suna nan.
Ai ko yanzu ka samu yarinya Alhaji na nan akan bakarsa.
Wallahi hajiya na samu. Wallahi Allah hajiya.
Yanzu da gaske kake?
Wallahi hajiya ko ina nan gidan ne cikin nan wallahi ina ma dai zuwa hajiya. Wallahi na ma dai yunwa.
Ka ji yaro. Ina kuma yunwa, ba ka jin yunwa? Allah da iko ike mu da abin da muke so.
لا تقرب تنادوني sarki a Qur'ani hadisan sayyidil kauni. ولا تقرب تنادوني fadar sarki a Qur'ani hadisan sayyidil kauni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yawwa.
Sai ga aiki na gama.
Sa ga nama.
Kuma daga
Wannan kayan mamaki. Wannan nake so mu yi da wancan nan tunda ka zo na kamar ka gani? Zai kasance kamar na wancan satin ba?
Kuma na
Sai ka haɗa. Sai ka zo.
Aure da
Salisu, zan sanar da kai wata magana. Magana da zan gaya ma, wato abin alheri ne ya same ka. Ka san shi haƙuri shi ke tadda arziki. Saboda haka biyayya wacce ta nuna Tun daga lokacin da kana yaro na riƙe ka, tun kana yaro na fuskanci kana cikin yara masu amana. Salisu, zan sanar da kai wata magana. Magana da zan gaya maka, wato abin alheri ne ya same ka. Ka san shi haƙuri shi ke da arziki. Saboda haka biyayya wacce ka nuna tun daga lokacin da kana yaro na riƙe ka, tun kana yaro na fuskanci kana cikin yara masu amana. Na saka makaranta, kana makaranta ka gama, na sake rarumo ka, na saka cikin harkokina. Yau kana PA ɗina, na yi convincing chairman mu sake duba wani matsayi wanda muka ga ya dace. Ya ce to ya amince mai na shirya. An yi promoting ɗinka zuwa personnel manager na wannan kamfani.
Na gode.
Sai ka koma ka ci gaba da riƙon amana da aka saba. Yau ka ga abin da Allah ya mai da kai kaɗan kaɗan, ita rayuwa ta duniya haka ba a sauri. Yawa da Allah kai sanin samun wannan ɗin.
A sha Allah.
Ya. Yake dan Allah dan Allah. A wajen alƙawari ne ko kai akai. Me yasa ga na bar cikin gida na zo nan ba ya Allah. Ni ne wanka nake to yanzu mu ce yana na san mun da masu zama ɗin da ta saba ba su ɗin nan. To na kaddara za ka zo. Na ji shiru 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 kamar biyo bayan ka.
Ka faɗa haka. Dalilin da ya sa ka ga ban gane ba. Ina tashi da zazzaɓi na tashi. Ko da ka gani na dan ilimi.
Da ka gani ina zuwa ba za mu fara abin da muka sa kan goma mu je mu ɗebo da kan wajen likita na sai ma allura.
Ai shi sa na fito, na san na kwanta cikin gida haka zan ƙara riƙe ni. Don Allah ake bari.
Ƙauna ni da ke ci gaba, a yau dai muna marhaba. Yawan murmushinki yana bani dariya. Alwaya, alwaya, alwaya. A bayar uwata ki zo, a bayar uwata ki zo.
Ko in kike so na zo, a yau ba batun girgizo. Mu tashi mu tashi muna karya karya. Lalwaya, iye lale lale
Ai dole ne na sunkuyi da kai, dan duk mata da kai, ba na yin ta in babu kai.
lalwaya, lalwaya, lalwaya,
Ni ai sai da kai nake sukuni a duniya.
iye lale lale
Haba ɗan uwana ka zo, maso ɗan ga yayan hazo,
lalwaya, lalwaya,
idanu su bar yin gizo, dan kai ne ruwan magani mai kwaranya.
lalwaya, lale lale lalwaya. Ake ce ruwan magani, na zai sha ya ƙarar da ni, bana taɓa sha na jini, ciwon so ya kama ni ba tuna baya.
Laluwaya, laluwaya, laluwaya.
Da mun haɗa kin bani sha, ni ko sai na karɓa in sha, da na.
Lafiya? Da zama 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 lafiya. Allah umma lafiya ne. A kuma na shigo da takalmi na nan. To yanzu ke daga ina kike? Daga gidan sirarin da ke na raka su wani gidan biki ne. Ban sha miki faɗa ba? Umma ki haƙuri, ba zan ƙara ba. To yanzu me kike son ki ce baban? Mai ce ne don Allah rakiya ne kar ya manta. Sai ki ce yayan ta ne.
Ina kika je? Ko wane ne na ganki da shi ne?
A'a, yayan Rabi ne ya sauke ta ya rage mata hanya.
To bari in gaya miki. Daga yau sai yau kar in sake ganin ki tsaye da waɗansu mutane a ƙofar gidana. Idan kuma kina so in ci miki mutunci ne, to na fa iya zan ci miki mutunci da adawa.
Ba kai haƙuri, ba zan ƙara ba. Alhaji a yi haƙuri.
Idan maganar saurayi ne, sai fa na gaya miki maganar nan kin san nan. Na yi masa miki, me ya ɗauko waɗansu mutane a kan ƙofar gidana nan ne?
A yi haƙuri Alhaji.
Ba na ba na Ta ci ban ne.
Zan ɗauki jakan.
Ta gaya mutum baya
Ka haƙuri, Alhaji. Hello? Hello? Na yi ne lafiya lau. Na gajiya. Rufa'a, Hadiza ce? Manya. Don Allah ina son ku samu lokaci ki zo da ke da Halisa a kan zancen fashin nan. Magana baji ba ta kai kin nake ce kin yi ko? Za ku zo? To na zo da ke da Umma. To zan gaya mata tana gida insha Allah. Sai kin zo, to sai an jima. Yawwa.
Akwai abin da nake so mai magana da kai a kansa a lokacin. Allah ya sani duk waɗansu al'amura nawa ba wani abin da yake ɓoye gare ka. Kuma irin waɗansu abubuwa da suka danganci kamar waɗannan suka faru na kan zo in same ka. Kaga iyali Maryama, Allah bai bani duk abubuwan da ya kamata su yi na neman taimako an roƙi Ubangiji. Banda wannan ya da Allah ya bani tare da Lubabatu matata ta farko. To, Alhaji Suleimanu, abu fa ya ci tura. Idan na zo na rayuwar zuciya da ya kai.
Magana da ta haihuwa ko? To, magana ce da ya kamata a domin wataƙila lokacin yin ta ne. Shi kullum nakan faɗa kuskure sau ɗaya ke, in aka yi na biyu ya zama ganganci, in aka sake ƙara na uku ya zama hauka. Tun da ƙuruciya ake abu guda ɗaya na kuskure, yau ga shi shekaru sun yi nisa. Ko da yake Allah bai baka haihuwa da yawa ba, ya baka 'ya'ya. To duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buɗe baki ya faɗa, to wannan abin kamar da shi ta bature, wato automatic.
Duk abin da ya fi damu ka. Ai, duk maganar nan taka tana da nasaba ba ta da nasaba. Ka gane? An ce ne fi tuku na ji. Mun yi aikan da muka yi da ni da amma Allah ya ba, Allah ya ba. Ya to alhamdulillah. Amma Alhaji, kana ganin anya yarinya nan ba ta da matsala da ni da
Ita ba wani yarinya Matsala ce
ita ma ba. To, na gaya maka ni dai to ko da yake muka je wajen likita. Na ɗan faɗi abin da zan faɗa, aka ba mu waɗansu magunguna, aka je aka sayi ƙwayoyi aka.
Duk wannan hayaniya da rage kai an auna ta a asibitin?
Ai ni ba matsala ta ba ce. Ni har gobe da ba ta kada manta. Saboda haka iya abin da ni nake ganin cewa zan yi to shi ne sai dai in ita a auna ta ɗin.
Shawara ta ƙarshe, ka ƙara aure. Ka ƙara aure, wataƙila a nan ne za a bambance shinkafa da wani. A ga a cikin ku waye baya haihuwa.
To kaga kai ne gyara da kai. Wato idan aka ce ba karɓa sai ka ce kuma. Ka ɗauko magana ka kawo Ka kuma sake kwana. Magana ka yi daidai. Zan yi ƙara aure. A jarraba a gani, amma ba ina gaya maka ni ba wani abu a cikin. Tun da ƙarshe ka sani.
Ba a san maci tuwo ba sai ya ta ƙare. Allah zai baka sanari.
To amin, amma Na ji daɗi kuma na gode.
Abin da kawai nake kenan.
An ta Halisa. Gaskiya wani abin ya ishe ni, na rasa yadda zan yi. Abba na ya takura mu akan magana wannan aure. Ni kuma a gaskiya wanda yake so ya haɗa da shi, wallahi Allah kwata-kwata bai kwanta min a zuciya. Ni na ɗin nan shi ne kawai na sa'a da shi ne, kuma shi ba zan aure shi. Ni yanzu ban san yadda abin duk ya biya taɓarɓare min karatu wannan na kasa yi.
Zulfa'u, kwantar da hankali. Kin ga dama Nazir shi ne daidai da ke. Kuma Hajiya yanzu kullum zan ɗan riƙa gaya mata ina ɗan tausayin zuciyarta don ta samu baban ta mishi magana. Tunda yanzu gaskiya ba wanda kake so ba, zaman ba ka jin daɗin shi.
To ni ma haka na gani, gwara a bani auren dole ba shi da amfani. Gwara ta zo in gaya mata ta ɗau ta san matakin da ta ɗauka.
Gaskiya.
To ke kuma an ta da magana ku da Bashir.
Kai. Zulfa'u. Ana nan.
Da gaske?
Allah, yanzu za a fasa.
Mutuwa ko isaji, Allah tabbatar da alheri.
Amin dai.
Amma salamu alaikum.
Ma.
Yau ke ce a gidan namu? Hira kuke yi?
Hira muke yi.
Ina lafiya lau. Kuna nan lafiya? Na da lafiya. Manya.
Umma.
Gaskiya zuwa nan yin gaya miki. Abu yana so gaskiya ya haɗa ni da wanda ba na so, ni kuma wanda nake so ko ba zai ban shi ba. Kullum sai ta duka na bai sai abin da yake min ba wallahi.
Subhanallah. Waye wani wanda zai haɗa ki da shi?
Ban san shi ba, ni dai kawai ya faɗa.
Ba ki san shi ba? To ba komai. Ba kuka zaki ba, yi shiru. In Allah ya ni zan san yadda za a warware matsalar, kin ji ko? Kar ki samu damuwa.
Wallahi, ki har yanzu kin girma ba ki daina ma shagwaɓa ko kunya ma ba kya ji.
A'a, to ke ko ba ke zuwa za ki yi eh? Tunda hali ma ai sai ta koma ciki. Yanzu abin da za a yi, bari in tashi in shiga ina aiki a cikin gida, Allah da in na samu fita zan zo wajen abban naki. Allah da sai zan zo kin ji ko? Zan shiga. Ina tafi ki mun magana. Ko shiga wani. To shi kenan, shiga a gidan ba baƙonki ba ne. Ko sai na kawo miki abincin ma saboda shagwaɓa? A'a. Shi ke. Ina sarki.
Halisa, ya ke ganin za a bullo wannan bikin ne?
Hadiza, ai in gaya miki ni dai ba ke ina son in ga
An yi abu sosai, haka nan da nake so in yi.
Haka nan da haɗuwa, ashe za a haɗe.
Eh, za mu haɗe sosai. Salamu alaikum.
Ah, Zaba'u. Zaba'u.
Wallahi yanzu ne nake zancen ki. Na nan. Nace ina son in je gidanku saboda zancen fatin nan. Hadiza ke da ku baje ne a gaban ku ba karatu ba ko?
A karatu za mu yi shi.
A'a, yanzu ai hankalin ku ya riga ya ɗauke na kan bai. Ni kin ga ke zaki Halisa ma yanzu samu lokaci za ta ni dai abban yanda ya samu takunkumin tsaro. Ni na isa, kin sai ma yanzu da yana fito.
Yanzu na gaya mata.
Ba za a ko da ki To ke kai jira ba ina da rowa.
Ni za a
Ina ba kina da niyyar faɗi. To shi kenan. Wallahi ta Halisa abin da yake mun ya ishe ni dai kawai dan dai ma'aiki ne ba yanda ka iya.
Ki haƙuri da zama da mahaifa sai haƙuri. Uwa ma yake zama.
Idan fa na je makaranta da na ya ga na ɗan ɓata lokaci ke faɗa. Ki faɗa har so an gaba na faɗuwa yake.
Wa alaikum.
Ai gatan kenan. Hajiya Hadiza ba ki gajiya.
To ya za a in gaji?
Ranar ba da na ki kan faɗa kuma sai an ture ko?
Ai kaji ba magana.
Kaji kawai?
Eh.
Allah dai nuna wani.
Tanɗe-tanɗe da lashe-lashe ranar.
Ya rasa. Uku yi muru to ya ra'ayi kenan.
To, ai ƙaramar uwa.
Bari ma Gaskiya fa.
Umma na ta bata nan. Tana nan, tana magaisa da ita. Tana ciki. Ni ma wani na ta ba. Tana ciki. Mami ki ce. Au. A ke ba har da ke gaskiya. Haka na gani yau. Yawwa. Ko a baki zan baki ne. Kin ji ta wato za ki fara da ki bari ki ba ni gidan abun ba ni bani asuwa. Au. Kina nufin ma ke da zan ba ta aka kafin fara ke zan fara ba. Haka kika ce? Eh. Oyo Allah na. Rufa ga mama na. Salamu alaikum. Ah, sannan umma. Na miji Khadija. Na ne gajiya gajiya. Ina yi daga ina kuka fito haka da rana tsaka?
Wallahi daga gida nake.
Ya maman ki?
Lafiya ki tana da
Allah sarki. Khadija ba ki ga kin gaya mun cewa sun zo ba.
Dama ina son in shiga in faɗa miki ina wannan Maryam da na faɗa miki zancen fati.
To maganar fati,
Eh, to shine yanzu dama kin ce sai mun haɗu mu uku sannan za a gama shi abubuwan.
Allah sarki, amma dai gaskiya su fa'o kun ba ni kunya.
Kamar ya ba umma?
Ya za a ce kamar ku a kalle ku yan mata da ku matasa a ce ku da za a yi ku shirya fati ba sai kun zo kun same ni.
Kuma ba wai ba mu sani ba ne, ya kamata an ce duk abin da za ka yi ka shawarci na gaba da kai, saboda an ce bin na gaba bin Allah.
Gaskiya ne.
To shi yasa muka ce bari mu shawarci na gaba da mu, sai kiga ma mun ga abin ya zama mana da alheri a ciki.
Yanzu ne matsalar ku? Ma wallahi dai matsala ta ne. 50,000 nake son ki bani. Ki wallahi wannan ya shiga mata ki take ba ni dariya.
To mama, idan ban ce ki bani ba, waye zai bani?
To ai ba ki san wani abu, baban ki ya aje 50,000. Ya aje 50,000 a
Yawwa mama.
Amma a jikin ki goro, insha Allah zancen ba su ɗinki. In Allah ya ji na yi alƙawarin na ɗauki nauyin kek.
Yawwa mama. Wai Allah.
Wallahi wannan yarinya ku riga da ba ta yi yawa.
Baba, baba na
gode gida.
Sai ba ki ji mala kin ji ne kin kenan a
To mama ta bani.
Au, na ji daɗi magana ke.
Wallahi mama ta bani.
Amin alaikum salam.
Sannunku da zuwa.
Hajjaji mutanen nesa.
Sannunku, sannunku.
Na gajiya ita wacce dawo nan, dawo nan. Ah. Zauna, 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 zauna. Ya ke ɗari ɗari haka. Dama ka ce za ka kawo.
Wallahi dama har gida na je muka gaisa da babanta da babarsa.
Allah sarki.
Da cikin sa akwai wata walima ta kawarta da ta shirya ta ba su ɗinta. To shine za mu je, mun ce lalle sai mun biyo ta zo ta gaishe da ke, tunda dama na ce zan kawo ta.
Tabarkalla. Sunan ya dace da ita.
Allah ya ja.
Allah na yi murna ƙwarai da ganin ta. Allah sanya alheri, Allah sa a yi da mu.
Hajiya yin Allah sa da an
Allah ya yarda an yi.
Hajiya wani ya nake dan Allah.
Saɓani aka samu. Rabon ba za ka haɗu da ita ba. In dai ba wani lokaci ba ko in ta zo gida. Ko minti 5 bai yi da fita ba kuka.
Ina ya tafi hajiya?
Yana zama zaman sa nan muna hira. Sai ya miƙe ya ce yana da wani alƙawari da abokinsa.
Yasa.
Shi kenan.
Kuma ki sake jikinki, wannan baba ta ce kuma ba ruwanta ita, ba wai irin iyayen nan bace wanda za su gani za ki ga kamar tsofaffin mutanen da.
Na ga ai tana ta ɗari-ɗari.
Wallahi.
To yanzu ɗan kayan da zan haɗa mata. Kuma kun ce za ku walima.
A'a, yanzu abin da za a yi da wannan ya ki bari dai ta wannan ke mata, amma yanzu mu da za mu ci da za mu ci kayan mu ci abin nan. Amma kuma mutanen A'a, ba za mu ci ba wallahi.
Ai ba za ku riƙe kaya.
Wannan ma dai ta zama dai kin dai gane da ko? Yawa, can da
Waɗannan yara, waɗannan yara. Allah ya musu albarka. Oh, tubarkalla.
Allah na gode.
Mata da maza, muna muku barka da zuwa wannan ƙayataccen biki da aka shirya domin taya 'yar uwanmu murnar haihuwarta, ko kuma in ce zagayowar ranar haihuwarta.
A wannan yarinya ba wata bace sai illa Hadiza. A ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da ita mahaifiyar wannan yarinya mai suna Hajiya Suwaiba. Saboda muna ɗan buƙatar ta ɗan yi mana wani ɗan takaitaccen bayani. Ban san ko me ta kunsa ba. Malama Suwaiba, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yayan uwana musulmi maza da mata. A gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske da muka karɓa wannan gayyata ta ƴata wadda ta gayyace ku akan murnar ranar haihuwarta. Gaskiya na yi farin ciki wanda ba zan iya misalta shi ba. Yadda kuma na zo na ga gurin, gaskiya na tabbatar cewa akwai haɗin kai. Na kuma gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Ba kuma abin da zan ce sai dai in ce da Allah Ubangiji ya nuna mun kun haɗu a wannan rana ta ku sama ni farin ciki da ni da 'yata, sai in yi roƙon Allah Ubangiji ya nuna min ranar aurenta ya zo an mun fiye da wannan. Allah kuma Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah kuma ya sa wannan abu shine mafi alhairi, Allah kuma ya ba kowa miji na gari, maza kuma Allah ya ba su mata ta gari.
Yawwa. A madalla, mun gode. DJ. A ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da wasu manya-manyan baki wanda suke kawaye a wajen wannan yarinya Hadiza. A ta farkon su akwai Zurfa'u, mai biye mata ita ce Halisa. A ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar drama domin taya 'yan uwa da wannan yarinya farin ciki. A wayannan sanannun 'yan wasa da muka gayyato domin su taya mu wannan murna, zan kira su ɗaya bayan ɗaya. Akwai Malam Gidugo, da biya masa Dino ɗan Mazari, bismillah.
Allah ya kama ka matsiyaci.
Au, Allah ne ma kama ni.
In shekarar kiwon ka ka ƙwace naman ko? Ba wani kuka, ai da kuka
Na ce da tsiya. Ya ne ni tashi wula. Sai ka mun kama haɗu ba. Ka kashe Abdullahi Ado. Ka kashe hanyar mai hankali na da ba ta ƙyale ba. Ni ba ni ke so da
Yau yau da ka kare da mu. Iya abuwa da zan ma da alfarma. In tara ma gajiya busu busu da kai.
To tsaya da mai wasan tsaya. Ga ka kai ni cajin mota san na saci goma.
Ai ba ta da motsi ma ko ku ka da shi ma na.
To madalla, ni ma har na dan dara. A yanzu sai nishaɗi na gaba, wato wasu irin yan rawa ne aka gayyato su, ko daga wata ƙasa suke ma ni ban sani ba. Jama'a sai dai kun gani. A bismillah.
Kin burge ni ba ki je na kin zo yar uwa. Kin burge ni ba ki je na kin zo yar uwa. Ba ni da tambaya ki ban amsa. Ga wani nan ina ta kallon sa. Ya yi kama da shehuwan Hafsa. Wane ne wannan kuke tare da shi yar uwa? Nan gani nan bai yarinya. Ya yi ki bar shi nan akan hanya. Ba na san muna ta jayayya. Wai matsayinsa so kike ki tsuguna yar uwa. Bar shi a nan inda dai kika ganshi. Wane ne gwanin ki nuna min shi? Sannan na wani in baki batun shi. Dan na ga taro babu gwanin ki yar uwa. Ke kwa kina so ki ban kunya. Dan na so in san kikin juya. Har ma da arashi yarinya. Mai kiwon hawainiya baya sauri kuwa. Ni zurfawa zan yi sambarka, Allah ya bar mu mi ta yin harka, tare da ni da ke cikin taska, Allahu ya samu dace cikin rayuwa. Ni ma dai Hadiza sambarka, Allah ya bar mu mi ta yin harka, mu yi aure mu samu albarka, ranar aure mu tare da juna 'yar uwa.
Ni zurfa wuce ta jawo ni, nan gun ba su dai ta kawo ni, a kuma ba Hadiza na nuni, ni dai a rashin ku ya burge ni yan uwa. Lallai ke Hadiza yarinya, kin burge ni ni a yau gaskiya, kin yi kira ga yan uwa sun shirya, duk sun taru don taya ki Na yar uwa. Mu ma murna muke yi wa Hadiza yar uwa, muna yi wa Zurfa'u kawa kamar kanwa, ranar aure mu tare da juna yan uwa. Mu ma murna muke yi wa Hadiza yar uwa, muna yi wa Zurfa'u kawa kamar kanwa, ranar aure mu tare da juna yan uwa.
Madalla, mun gode. A yanzu za mu gabatar da abin da ya tara mu, wato yanka ainihin wannan kek din. Sai a gaba sai mu muna buƙatar ganin ita Hadiza gayyar uwar gayyar kenan ko? Malama Hadiza, bismillah. A sai mai biya mata Zurfa.
To, ‘yan uwana maza da mata, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da zuwa wannan faɗi da kuka zo na ‘yar uwa ta Hadi. Amma dan Allah ina so ni ma akwai babban bako da na zo da shi. Da zai da abokin zai gayyato shi domin taya mu yanka wannan kek. Kamar yadda ‘yar uwa ta faɗa, ina farin cikin wannan zuwa da kai, Allah ya bai da kowa gidansa lafiya. Sun zo ba da ina na cika shekara ta 19.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Ce daban nan to tun da ya ƙara ganin zaɓin da ya riƙe ne.
Ya sa kike kuka? Da Allah ki ba, amma ke ma me yasa kika daɗe haka? Tashi ki zauna. Zo ki zauna.
Duka nan zai wallahi.
Abin da zai miki, zo ki zauna. Ba ne ki zo ki zauna ba.
Ba ki sani ba. Har yanzu labari na kike ji, amma yau za a kasa a baki a kan biri a kan gata ni da ke wallahi ni zan faɗa ki ji. Bari na zuwa.
Alhaji,
Sai ina zuwa ki shiga magana nan ba ta ki bace ba.
Alhaji, kai haƙuri. A'a, Alhaji, wallahi ba za ka duke ta ba, sai dai ni za ka duka ba ita ba. Sam. Haba. In ta baka haƙuri, in ta baka haƙuri, sannan kuma
Shi ke nan yanzu sai a ta ban haƙuri in cuta akan aikin banza, aikin wofi.
Kai haƙuri, dan ya Rasulullahi kai haƙuri, amma a kan bugu ba za a ƙara bugun ta ba a nan.
A kan me? Duka ni yanzu ma na fara duka.
Alhaji, ba laifin yarinyar nan ba ne, ka bari. In ba dan dare yayi ba, kai ma dai ka san da gangan ba za ta yi dare haka ba.
Na ce ki duba ki gani. Sai yanzu za ki shigo nan cikin gidan? Ni na san ƙarfin wasa ba mutumin banza ba ne ba. A kan me? Yanzu ne za ta samu waɗansu mutanen banza sun suka ɗauko su zo da cikin gidan nan, a kan me za a yi maka? A kan me? Sannan kuma ke ki samu cikin wani ba wannan a saboda mene ne? To abin da nake so da ke, ki san wannan, ke kika ɗaure mata jiki da abin da daga wurin ki.
Alhaji, kai haƙuri, ni dai ban sa a ƙara bugun yarinyar nan.
To
In dai ba ni za ka dinga duka a nan gidan ba, ni gaskiya ba zan tsaya ina kallon ka ba kana duka yarinyar nan haka.
To ga sallahu ɗaya, ki gaya mata ta ji da kunnenta. Na ba da ita gurin Salisu. Babu wata kuma ja da bayan ni da zan yi akan wannan magana a mata kiyaye. In kuma tana so, to shi ke nan ta ja da ni. Amma duk da wani gaya mata ta lissafa ruwa a yi mata aski, na fi ƙarfin wasa ne ba na. Ta shi ta tashi ta. Ki ban za ta canza ni.
Ya haƙuri.
Da ni kike magana, ni da ni.
Eh, ya zo, yana ofis ma yanzu.
Kira mu shi.
Yalla. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Zakariya.
Na'am, yallaɓai. MD ne ya ce yanzu in ce yana son ganin ka.
Oh, har ya zo ne?
Eh, ya zo.
Ba ne matsala ko?
A ba na jin akwai matsala domin shigowar shi kenan.
Da ranar zuwa. Sakatare, yana ciki?
Eh, yana cike, yake jira dama.
Alright. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Barka da zuwa. Lafiya lau. Zauna mana.
An ce kana nema na shi ne zuwa.
Eh, wato abin da ya sanya nake neman ka, Salisu. Ka san ita rayuwa ta duniya, idan Allah ya haɗa ka da mutum, baka san iya mai ƙaunar ka ba, kuma baka san da iya adadin mutumin da za ka yi hulɗa ba. Dala idan ba za ka damu ba, ina so zan maka wata tambaya. Matsalar ka ce wadda zan tambaye ka.
Kuma ina ganin na isa ne. Shin Salisu, ko kana tunanin akwai wata yarinya da ka gani za ka aura? Ko kake tunanin aure da lokacin da ka aji?
Eh, a gaskiya ina tunanin aure. Ka san an ce aure cikin makon musulunci ne.
Haka.
Amma a gaskiya ba ni da wata wadda na sa a raina da zan aura. Sai dai kamar yadda aka riga aka sani, musu aure yana zuciyar kowa, sai dai kawai ba a san lokacin da za a yi shi ba, kuma mutum bai san da Allah zai haɗa shi da ita ba.
Ni akwai abin da Ubangiji Allah ya sanya ne tunani game da kai, shi yasa na aje ka a zuciyata, kuma ba don wani abu ba saboda ƙimarka da nake gani, kamalar da Allah ya baka ta kai. Inda duk ake cikakken mutum mai hankali, na yaba da hankalinka. To shi nake tunanin ga 'yata nan Zulfafu, in haɗa ku da kai da ita. Ɗashi na kowa ne, kuma arziki ne Allah ya bani na haihuwa, shi ya sanya na ga cewa ya dace kai in baka ita ka aura. Amma ka je ka zauna a ofis ɗinka ka yi tunani abin da ka yanke shawara ko ma menene, gobe da safe ƙarfe 7 daidai ta yi maka a gidana.
Sai dai na gode Alhaji, sai dai ina da magana ɗaya.
To.
Ka san lamari irin na yau. Ta yiwu mu je ko tana da wanda take so. Kuma
Zulfa'u ta fi ƙarfi na kenan? Ni ne fa nake da haƙƙin in nema mata mijin da za ta aura. Shari'a ma ni ta ba wa dama in mata wannan zaɓi. Tunda ba fa zawara ba ce. Dan na san za ka yi riƙe ta, kuma shi ne alheri a gare ta, da ni kaina da 'yan uwana, shi yasa ya kaji na kawo wannan magana gare ka. Amma kamar yadda na ce ɗin da kai ne ai, ka yi tunani.
Alhaji, na gode.
Ba komai.
Allah ya kai mu gobe.
Amin domin sa annabi. Ai darajar da aure. Allah ya maka albarka. Bawan Allah.
Wala tagarau tana nuni faɗar sarki a Ƙur'ani, hadisan sayyidil kauni. Wala tagarau tana nuni faɗar sarki a Ƙur'ani, hadisan sayyidil kauni. Ya halayi akan kanmu. Mi aure don mu samu rabo. Mi aure don mu samu rabo, domin kar dai mu samu tabo. Mi aure don mu samu rabo, don kar mu samu tabo. Mi aure don mu samu rabo, domin kar mu samu tabo. Za mu bi santaro da kwabo, sai mun yi a halin. Mi aure don mu samu rabo, domin kar mu samu tabo. Za mu bi santaro da kwabo, sai mun yi
Ina wuni? Lafiya na gajiya.
Ba gajiya da lafiya.
Lafiya na.
Ya na ganki wani iri haka yau?
Wallahi anti, ranar da muka dawo daga fatin nan, Abba ya gan mu ya biyo ni cikin gidan nan ya zane ni ta dukan da mun ba. Yanzu ma dai nake gaya miki baya bari na in fita nan da nan. Ko kaɗan sai karatu sai tunani. Ƙarshen ta ma cewa shi ya zaɓa mun mijin aure. Abin ya dame ni, na kasa bacci, na kasa ci, na kasa sha, na kasa zaune, na kasa tsaye. Kuma kin ga yau gidan nan an riga an yanke ta. Bari in buga waya da ta ne in je in gaya umma. In na je na gaya mata ita ta ɗauki ta san matakin da za ta ɗauka. To ban san ta wani hali zan yi ma in fita in je in gaya mata ba.
Cabɗi, lallai kina cikin wani hali Zulfa'u.
Yau ma da safe sai da ya kira na ya ce min last ne duk ranar da ya ƙara ganin kafata a waje sai ya ji min ciwo. Kullum ya ga uwata ba ta gidan nan shi yasa yake min haka. Idan mahaifiyata tana gidan kin ga dole ne dole ta bi bayana tunda ita ƴa mace ce kuma an ce ciwon ƴa mace ne ƴa mace. Abin nan ya ishe ni na rasa yadda zan yi.
To yanzu ya za mu kenan?
In ce miki daga za a yi shi ne tunda ke ce gaba da ni.
To yanzu kin san yadda za a yi idan zan tafi yanzu. Ki kamar rakiya za ki mu. Ki kawo gyalen ki in sa a cikin jaka. Wannan maganar ta fi ƙarfin mu. Mu je mu sami yaya mu gaya mata sai ta warware mana wannan matsalar. Kin ga wannan matsalar ba ta mu ba ce.
Kina ganin yanzu idan muka fita mu je mu cika cikin da shi wallahi tsoro nake ji sai sumar da ni a waje ba ruwan.
Ai ba za ki daɗe ba. Da kin je muka gaya mata abin da yake faruwa kawai sai ki juyo ki dawo.
Shi kenan zan kokarta ne.
Yanzu abin da za a yi mu tashi mu tafi ko?
Sai dai ki shiga gaba ko?
Eh ba komai zo mu je. Sai ko ruwa ban sha ba. Samina, zan tafi.
Hakin fito?
Eh.
Tafiya ya tashi?
Eh.
Kuma zan raka ki. Ba inda za ki. Baban ki hana ki fita a nan gidan. Ba za ta raka ki ba ne amma ke kanki ake san gwagwarmayar da muka yi da ubanki a nan gidan ko?
Nan kawai waje ne za ta raka ni akwai wata 'yan magana da muke ba mu ƙarasa ba.
To amma dai in kin je kar ki daɗe. Kada mahaifinki ya zo ya same ki a waje ke ma kin san halinsa ko? Ka kuma ki wuce ƙofar gida don ya zo ya tarar da ke kuma ke ma kin san halinsa. Ta yi shi.
Saboda haka sai an kwana. Salamu alaikum. Na dawo.
Sannu?
Yawwa.
Sai yanzu. Sannu. Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Ya abban naki?
Lafiya lau. Kuma zuwa ne dai na ƙara gaya miki. Gaskiya Abba fa da gaske magana nan ne. Saboda shi ya riga ya rantse ni ya ce wallahi jiya ma har duka na yi.
To yanzu shi abban naki wa ce zai baki?
Salisu ya ce zai ban. Ba gaskiya ba na son shi. Umma! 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 Na shiga Umma! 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 Na shiga Umma! Ke! Na bari da Umma! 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 Umma!
Wayo Allah na gata na shiga uku. Menene?
Umma menene? Umma. Umma, menene ki gaya mu
Ba komai. Yanzu ina kika baro shi abban naki?
Abba na yana gida.
Kin tabbata?
Bai san fa na fito ba ya fita ofis da na bari.
Yanzu abin da za a yi, ki buga mishi waya a ofis ɗin. In yana nan sai mu je mu same shi. In baya nan kuma sai mu je. In baya gida ko sun gidan yaya ne sai mu duba ko Allah zai samu shi.
Kawo, buga buga da sauri. Hello? Lafiya lau. Alhaji Sagir yana nan? Eh, Zulfa'u ce. Gidan Alhaji Kabiru. To, sai an jima. Ko ya tafi gidan Alhaji Kabiru.
Abin da za a yi Halisa. Abin da za a yi. Tsaya ki kula da gida. Ba za mu fita mu bar gida ba kowa ba. Dan Alhaji ya zo. Za a mishi mun je unguwa yanzu nan za mu dawo. Ki kuma tashi mu je ki shiga ɗaki ɗauko mayafi na sai mu je gidan yaya Kabiru ko?
Za ki iya?
Zan iya. Tashi mu je. Kula da gida sosai Halisa, sai mun dawo.
To sai kun dawo.
Lafiya kina nan dawo? Na ɗauka kina gida.
Ina cikin sa yau dai bari in zo in fitowarka. Gani me yake faruwa tukunna.
Me ake yi ke cewa ta?
Ɗan ne fira da muka saba yi kwana biyu shiru, shi yasa nake bari in fito in jira fitowarka.
Hajiya Bilki, kar ki damu. Kwanan nan zan fara hutu. Zan ɗau hutu sai mu tafi Yankari kawai mu huta.
Allah kuwa?
Daga ni sai ke.
Amma fa na ji daɗin wannan abu.
Eh?
Haba.
To kin san kawai muna da baki. Gara ki je ki masu shirye-shiryen abinci a kicin.
Ba laifi.
Eh, an jima kaɗan za su zo.
Bari in tashi.
Alaikum salam. Sagir. Salam ku da zuwa. Salisu.
Alhaji ya kwana.
Lafiya lau. Na gajiya.
Tashi lafiya. Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kwanan bayan na ce ka rashin lafiya. Ya jikin?
Alhamdulillah.
Barka da asuba.
Sagir.
Na lafiya lau.
Lafiya lau. Na gajiya.
Na gajiya.
Ana lafiya?
Lafiya lau ne.
Ya iyali?
Duk lafiya lau.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ka zauna mana. Zauna Sagir. Ina jin ka.
Dama na zo akan maganar Salisu ne.
To,
Ban taɓa gaya maka ba, amma shi ne wanda na yanke hukunci wanda ya zauna min a cikin zuciyata zai auri Zulfa'u. To shi ne na kawo shi domin ya gaishe ka kuma a jaddada magana a ƙaddamar da ita a gabanka. Yaya ka ji dalilin da muka zo?
Kamar yadda na san Salisu, na san yaro ne mai hankali, mai ladabi da biyayya. Kuma dama hakan ya kamata ta kasance tunda mun daɗe tare da yaron nan. Ya kamata ya zama mu ma part of us. Ka gane ko? Saboda haka ina ga abin da kai ya daidai.
Alhamdulillah.
Sai addu'a da za mu taimaka da ita a samu nasarar wannan abu.
Allah ya sa.
A kai kuma Salisu, wannan amana ce baka. Saboda haka ka riƙe amana hannu biyu. Ka riƙe yarinyar nan da amana. Kamar yadda shari'a take. Ka gane ko? A wannan kayi abin kirki. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah shi albarka.
Amin da bisa annabi.
A ni daga na ɓangaren gudunmawar da zan bayar shi ne akwai gidan nan na bayan gari.
Gaskiya ne.
A sai na ba Salisu shi.
Alhamdulillah.
Arziki ya yi. Akwai kuma masandin nan wannan ta gare na daɗe ban Hausa ba.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Ita ma sai haɗa da ita.
Ka ga dai da Allah ne kuma Allah zai saka da
Salamu alaikum.
Hajiya da babu ce?
Sani.
Sannu ku yawa. Zan ba manyan gari.
Ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Ya ina wuni?
Lafiya lau.
Ina ne?
Na gajiya.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Na ji.
Zulfa yaushe rabon ki da gidan nan?
Yawa sani.
Sarkin mata. Sanarwa.
Yawa sannu.
Salisu yi zama ku. Yanzu nan Alhaji Sagir yake magana auren Zurfa'u da Salisu. Kuma na ji daɗin abin da ya yi, ya yi daidai. Sai mu ci Allah ya saka masa da alheri ko?
A ya dama abin da ya samu kenan. Saboda ta zo ta same ni cewar wanda babanta yake so ya haɗa ta da shi ba ta son shi. Wanda take son shi daban yake.
Ita Zurfa'u?
Eh, mun yi waya nan ofis ɗin baban nata aka ce baya nan ya fita. Shi ne muka ce to bari mu yi nan mu je mu same ta, sai kuma Allah ya sa muka haɗu a nan.
To kai Sagir kaji.
Na ce.
Yarinya ta ce ba ta son wanda ka ba ta.
To zan iya cewa eh kuma in dawo in ce a'a. Saboda kayi wata magana cewa ina da haƙƙi.
Eh,
To ko tunda ina da haƙƙi, haƙƙin nan nawa shi na nuna. Wanda take hankoro aure dai asali yake bi.
haka ne.
To gaskiya ba san asalinsa ba.
Gaskiya.
A jiki ko sufa kana iya ganin alama ta mutunci ko kima. Gaskiya ni ban gani ɗaya daga cikin biyun nan ba a cikin bawan Allah nan. Saboda dole in dunkule magana sani in jefar gefe guda. Salisu nawa ne, naka ne, ka san shi, ya san ka, ni ma haka, duk abin nan ɗaya ne. Ni gani na yi kalmar nan da ake kira dakan ɗaka, shi ka ɗaka, har ma cin tuwon dai na ɗaka ne ni shi ne. Yawwa.
To ke kin ji? Kina da naki haƙƙi, shi ma yana da nasa. Amma nasa shine mafi ƙarfi. Saboda haka shi za mu duba. Tun da yarinya ta ce ga wanda take so, shi kuma ya ce bai yarda da shi ba. To wanda yake so ɗin nan fa shi za a bawa. In kin ga an yi auren nan ba yadda yake so ba, to sai da wani kwakwaran dalili.
Ai dalili na bai wuce ita yarinyar da ba ta son shi ba. Ya kamata a ba ta wani take so.
To yanzu tun da ba wani kwakwaran dalili, ni na riga na yanke hukunci. Zurfa'u an riga an ba Salisu. Ita ce matarsa.
Alhamdulillah.
Kukan me zaki?
To ne na kuka kuma? Abin nan fa na Allah ne, ba namu ba ne ba mu ma.
To,
To me na jayayya?
ke Lubabatu, kar ki mai da mu ƙananan mutane. Menene wannan?
To ai gara dai ka gani da
Ne? Wace irin lalata ce wannan? Na ɗauka wannan abun farin ciki ne?
Shiru Umma.
Eh? To in ba kya son auren, ga mana me yasa ba za a yi shi ba.
kenan sai a sauke masa kuma.
In ba kya so, ga mana dalilin da ba za a yi wannan aure ba.
Sai Allah na shiga uku.
Wallahi ba ki shiga uku ba. Akan ne abin alherin da ya zo, abin arziki shine zaki sai kin shiga uku. Ka ci kuma
To yanzu dai ni abin da nake gani.
na aikin da joga kenan
In ita yarinya ba ta yi kuka ba, to kare za ki zo kina mana kuka ana.
To ai gara dai da ka gani yanzu.
Umma, ki shiru.
Ke Lubabatu, ni na gaji da wannan.
In da can a
Kin gane ko? Ki mun shiru wallahi tun muna shaida juna da ke. Kin ji ko? A'a, yarinya ba ta yi kuka ba sai ki za ki kama kina mana kuka nan? Mu ji.
Ya ina da magana.
To faɗi mu ji.
Lokacin da muke tare da shi Alhaji Sagir shekaru 18 da suka wuce. Lokacin da yana yawan tafiye-tafiye. Akwai wata tafiya da yake zai sati 3. Bai dawo ba kuma har yi wata 3.
abin ya zama labari kenan.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ah, Hajiya Manira?
Sannu. Allah wallahi wani ɗan aiki nake ta yi a nan.
Unguwa za ni na biyu.
Kai, amma aikin kyauta kwana biyu ni da ina ta biye ki wallahi.
Ai Ina nan.
Nace ban gan ki ba.
Na ɗan yi tafiya ne amma na dawo.
Gaskiya. Mu shiga cikin ɗaki mu zauna.
To.
Dan Allah.
A'a, mu zauna ma a nan ki sai da aiki.
A'a, ɗaki dai ai ya ko?
Mu zauna Mu zauna a nan.
To ai shi kenan ba a isa mutum ba.
Mu je.
Bismillah. Ayyo Allah. Wallahi ɗan ayyuka ne nake ta faman yin su a wajen. Ya gida da manya?
Lafiya.
Kuna nan ƙalau ko?
Lafiya lau.
Dama abin da ya sa nace ina son ganin ki. Wallahi tallahi wani abu ne ke damuna. Yau tun da na zo gidan nan shekara ta 1.5 kenan kin ganin ko ɓatan wata ban taɓa yi. Ni abu nan ya dame ni, na rasa yadda zan yi.
Ni dai ba ku shawara, abin da zan gaya miki shi ne. Ki samu ruwan da ya kwanta miki.
Samu wanda ya kwanta min a ranka kika ji shi.
Na ga da zai ce miki.
Kin ga kwa dama Alhaji ya yi tafiya sati 3 zai kafin ya dawo.
Shi ke nan ma.
Kin ga haka nake son ki mutuniya ta.
Ha? Zama da ya yi wani abu ne.
Wallahi sabon da na zauna a cikin duhu abu ya ishe ni.
Kina zaune can ke. Ba ki san ko me ke faruwa ba.
Kin ga yanzu ai na gaya miki.
Shekara guda. An na ga ƙoƙarin ki, ni da shi zan iya haka.
To ya za a yi?
Da shi zan iya Da shi kina ganin zama da Alaji.
Za a yi. Gaskiya.
Ke ce.
Ai na gaya miki ina jin daɗin ƙawance da ke wallahi.
Ni tafiya zan yi gaskiya.
A'a ba dan Allah muna yi kuma da jin daɗi.
Allah ba zan iya ba. Sauri nake gaskiya.
Mu je to ɗan taka miki, na gode fa.
Salamu alaikum. Hajiya.
Na'am, alaikum salam, shigo mana. Salisu.
Na'am, na dawo hajiya.
Shigo mu ka zauna.
Hmm?
Shigo ka zauna nake. Eh, ba Salisu. Ko ka zauna a bakin wani ina magana.
A ga na dawo daga aika.
Da Allah yanzu. Ban taɓa zancen aikin nan ma yi magana an jima. Ƙara so ka zauna a nan.
Hajiya.
Ƙara so ka zauna a nan kan gado. So ka zauna. Zauna mana, kana abu ɗaya ɗaya kamar ba ɗan gida ba? Allah. Zauna. Zauna. Kai, kana abu kamar ba ɗan gida ba? Ayyo Allah.
Mai aure don masa rabo, domin kar masa tabo, za mu bi santaro da kwabo.
Amma yanzu na yi nadama. Lokacin kurciya ta yi imani.
Jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, wannan shine an mutu.
To, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya sauke. Babban abin da nake so a cikin mu gare mu kai shine dukkan mu nan mun zama iyali ɗaya. Saboda haka wannan ya zama sirrinmu. Kar in ji, kar in ga maganan nan a wani guri. Sai kuma Zurfa'u, Shari'a ta laddafa maka ita ce ‘yarka, ‘yarka ce. Dole ka karɓe ta. Kuma dole ka ba ta wanda take so ta aura. Kuma banda yanzu ni na san arina. Tun kana yaro nake maka faɗan irin abubuwan da kake, irin mugayen halayen da kake, amma ba ka ji. To wannan shine sakamakon abin da ka shuka. Kuma duk mai irin halinka dama da ƙarshe sai hakan ta faru a kansa. Saboda haka sai Salisu, kai ma ka tabbatar wannan magana ba ta fita ba. Ka gane ko? Kuma har yanzu mun ɗauke ka namu. Saboda haka kar ka ji komai. Sai dai mai fatan Allah ya kiyaye.
Mun haɗa kin ban na sha, na sha in baki ki sha. Ina yin biyayya a gona da daɗi.